Da Ibn al-Mahib ɗin gaba ɗaya, duk Allah ya karɓi aikinsu. Shi sa gaba ɗaya in ma ba irin zance irin wannan ya zo ba, wani ma har ya koma ga mahalicinsa bai san mutum biyu ne suka yi wannan littafi, saboda dukkaninsu sun fuskanci Allah. To kuma dalilin da yasa ake yi irin waɗannan ƙasidu a wancan lokacin, Andalus ta gamu da tashin hankali. Turawan Isbaniya suka dinga kai hari suna kakkashe mutane. Sun gamu da tashe-tashen hankula sai da ya zama ga baki ɗaya kullum a cikin hari suke. To su rijalu na wannan lokacin malam, abinda suke yi sai kamar Alfazazi sai ya rubuta wannan ishiriniya akan wannan tsari. Wani malami ma abokinsa shi ma ya rubuta tasa. Yanzu kaga Alƙali Iyad shi ma akwai tasa tana nan. Mai Ashafa. Akwai ishiriniyarsa tana nan mai zaman kanta. Ya kamata wata ran 'yan uwa a dinga ɗauko ta ita ma ana karantawa. To saboda haka sai dalilin da yasa suke yin ishiriniya, sai a haɗa waɗannan ƙasidu, sai kowa i bawa almajirinsa, in kuma shi da kansa zai ɗauka sai ya ɗauka. Ina za a tafi? Madinatul Rasulu za a tafi. Bakin ƙofan nan za a tafi wajen shugaba, za a je a karanta masa ita. In an karanta a ce muna tawassuli da kai, bala'in da ake a garinmu, mu ci albarka ka dan a daina wannan bala'in. Dalilin da yasa kawai ake ishiriniya kenan a wannan lokaci. To kuma da yake kaga ai Allah ya gani cewa tsananin ƙaunarsu da annabi ce ta sa suke yin haka. Su suna jin idan aka rubuta wannan kasida aka tura da ita Madina, mutum ya je gaban shabbakin annabi ya karanta ta. Ko? Tunda mai baiti biyu ma aka sallame shi ko uku? Al'arabiyu, hadisin Utubi, suna nan a rubuce yanzu a ƙofar shabbakin annabi, baiti biyu ko uku. Nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Ai Allah ne ya faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum la hawla wala quwwata illa billah. Su yan zamanin mu ba su san haka ba. Kara tafsirin ma ka ɗauka ba yi ake ba, yaka ɗauka da baya da baya ake tafiya. To in dai ba da baya da baya ake tafiya ba, makagin halitta ne fa ya ce wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, sai kuma ya ce wastaghfara lahumur rasul. Wallahi tallahi malam, wasu sai Allah ya kona su. Wallahi suke yi kansu, kona su zai yi, ya dinga wulaƙanta su kuma a wutan ma. Yan wutar su dinga cewa ku me kuka yi ne wai, saboda irin wulakancin da za su ga ane musu. Sun taba shugaba. Haka za ka yi suna ce ya laitana da a nan laha wa da a nan rasula, ina ma mun bi ka ya Rasulallah. To ba su bi shi ba, ba san shi ba. To saboda haka ishiriniya littafi ne mai kabuli malam. In dai kaga ana yin sa to ruhul mahabbati ne yake aiki a jikin mutum. Amma su waɗansu su ce wannan ma duk shirme ne ma abun nan a ciki. Ba shirme a ciki, littafi ne tabbatacce. Kowa ya dinga karanta ishiriniyan nan, ba ƙaramin sirri ne a cikin ta ba. To yanzu kaga gaskiya a ce za a karanta harafi ɗaya, ba zai yiwu ba. Baiti 10 ma ba zai yiwu ba. Tunda zaman nan ɗan lokaci ne mai ɗan mu samu albarkan manzo Allah. Abinda muke so kenan, Allah ya yarda da abu. Sai a fassara ko baiti biyu ko uku, yayi nisa da yawa a ce huɗu, sai a shafa Fatiha. Kuma wani lokacin sai Allah ya kawo mu, sai a ɗora a ƙara yin huɗu. Wata shekaran ma kuma huɗu, wata shekaran ma a yi huɗu.
To kaga muka yi shekara kamar 70 muna yi. A wanda yake ganin shi zai tafi, mu muna nan insha Allah za mu an mun kamar sauka uku a haka shikenan ya isa. Eh, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye zai ja karatun ishiriniyan nan? To ja baiti huɗu. Wasu su taya shi ko?
خليلا يوجى بالمحصب وانزلا تبكي عن خيبي متعول وأكرم به مغنى تهراء منزلا.
حق عباد الله بالمجد والأولى نبي له أعلى الجنان مبوء.
نبي عظيم القدر بالحق مرسل.
يحل به مذ كان طفلا وينهل.
ولله منه وهو أعلى وأحمد.
أمين لإرشاد العباد مهال. حبيب لأسرار القلوب مدبر.
أباب الندى بيدا وآمال سادة.
فساسى بذاك الخلق لينا وشدة.
فيا فذا منه لمن شاء أمدة.
إمام لرسل الله بدأ وأودة به يختم الذكر الجميل ويبدأ.
لتقزيزه فوق الخصوص فوق الزماخين قد سمت.
وكاف ندى تاك السحابة متاها.
وآيولا بالأمر والنائق قيمت.
إذا حددت للرسل آي تقدمت فآي رسول الله أتلى وأضوأ.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. To wannan baitoci Allah ya ba mu albarkacin su. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. خليلا يؤوجا بالمحسب وانزلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ ابن المهيب ya fara buɗe maganarsa da cewa khalilayya. Ka san su mawaƙa na Larabawa, saboda shi Larabci yare ne mai fasaha, ba wai kurin da ka tashi za ka yi yabo wai kai tsaye kurin ka fara faɗa abin da za ka yaba ɗin ba. A'a, su ana yin wani abu da ake kiran shi gazalu. Salo-salo ne, kowa da inda yake ɗauka. Yanzu ka dubi Shehu Busiri, kaga da zai yi Alburda sai ya ɗauki wannan sala, sai ya fara cewa amin ta zakuri jiranin ba zai salamin mazajita dam'an jara min mukulatin bidamin. Yaushe ma aka ji labarin ma yabo zai yi? Am habbatin rihu min tilqa'i kazimatin. Sai aka ɗauko wata taswira ta hoton wani bayanin wani ɗan adam da wani hali da i shiga, ana yi masa tambayoyi, ina ba da ansa, ana mai tambayoyi, har a haka za a gangara yaban manzo Allah. Wani lokacin kuma sai su ƙi yin haka, kawai sai su shiga cikin yabo. Kaifa tarqaruqi ya kal anbiya'u ya sama amma tsawalata sama'u lam yusawu ka fi ulaka. Wannan akwai jazaba a cikin wannan farawar da aka yi. To shi Ibn al-Mahib shi ma sai ya ɗauki salo na tsofaffin mawaƙa can farko tun na jahiliyan nan. Yanzu kaga Imru'ul Qaisi, kaga su wa'annan duk yan giya ne, mawaƙa ne, ba su lokacin su ma addini bai zo ba. Kifa nabki min zikira habibin wa manzilin bi siqidil liwa bayna ad-dukhuli fa haumali. Akwai nasiha da Maulan Musho Ibrahim ya faɗa wa samari, ya ce samari yana ba ku umarni, yana ba mu umarni gaba ɗaya cewa a yi ƙoƙari a koyi Larabci da kyau, a yi ƙoƙari a iya Larabci. Wallahi baka san asirin Larabci ba, sam zancen ma da Allah ke faɗa wa annabi ma ba za ka gane ba. To su kuma yana daga sanin zancen Larabci waɗannan diwani na Larabawa a dinga bin su ana karantawa. Eh, a samu a dinga karanta su, a dinga bibiyar su, a je gun malamai su biya. Kaga yanzu lokaci ya zo da ana ganin wai shi ilimi ma kai kaɗai ma ka iya bibiyawa ka gane abu. Kaga ai kwabar da ake ta yi ko?
Da haukan da ake yi. To sai ka je, in ka je gaban malamai za su biya ma karatu na gaskiya. To saboda haka a nan Shehu Ibn al-Mahib sai ya ɗau salo irin na su wa'incan na farko, sai ce khalilayya, ya ku abokaina guda biyu. To wasu waye guda biyun nan ne? Wasu malamai suka ce a ai dan ya ce khalilayya guda biyun nan, ba wani halilai, ba wasu abokai guda biyu, mutum ɗaya ne tak, kuma shi ma mutum ɗayan tajiridi ne, shi kansa yake nufin kansa. Ƙwarai, ai dama tajiridi kenan. Ko Busiri da yake cewa amin tazakkur jiranin bizi salamin mazajta dam'an jaramin muqulatin bidamin, kaga ga alamar wani yake magana da shi, amma hakika ba wani mutum da yake magana da shi, yana yin bayanin halin da yake tsintar kansa ne cikin soyayyar manzo Allah. To saboda haka yake cewa kai bawan Allah shine khalilayya din. Eh, zaka ji anan faɗa guda biyu wasu. Ai wancan ɗin ta kamar ta wadatar wannan ɗin ma ko? A mai da wannan ɗin ko? To saboda haka ya ce khalilayya, ya kai abokina. Aka ce gaskiyar magana hakika abin da ake nufi kenan. Saboda idan a larabci mutum yana shauƙantuwa zuwa ya faɗi abubuwa, ita maimaita kalma, sai su ce sai a dawo da ita, imma a yi tasniyarta ko a mai da ita jam'i. Yanzu ya suka ce shahidi ku akan haka shine da Allah yake cewa, sai Ubangiji ya ce hatta idza jaa ahadakumul mautu, a can inda Allah yake cewa sai ce rabbirji'uni, rabbirji'uni. Kaga irji'uni, kumai da ni, kamar jam'i ne, amma Allah yake gayawa. To ba wai jam'in ake nufi ba, nanatawa Allah yake cewa irji'ini, irji'ini, irji'ini. To Qur'ani da ya tashi sai ya ce shi kafiri sai ya dinga cewa rabbirji'un, yana tanaci yana cewa a mai da shi duniya. A'a, ai wannan da Allah yake kurum. To nan ma da kaji ya ce halilayya, ya ku abokai na guda biyu, malamai su ce ana nufin da zuciyarsa da harshensa. A ai shi din kawai ake nufi, yana magana ne da kansa. Ce uja, kamar mutum ne yake tambayar Alfazazi, so nake zan je wani guri, ina kake ganin ya kamata in je? Ya ce a barin gaya ma inda zaka. Ya kuba daɗe na, kai wannan aboki da kake tambaya ta, uja bil muhassabi, abinda za ka yi ka je muhassab. Muhassab da ka je wajen jifa, to nan wadil muhassabi za ka bi. To muhassabu kuma duk mai karanta hadisan manzo Allah zai san cewa muhassab wani waje ne da manzo Allah yake zama a gurin. To yanzu sai aka fara yabon gurin da shugaba yake kafin a zo a yi ma bayanin shugaba. Sai ya ce wala tabgiya, kada ku nemi mutahawwala, wata majuya, an haifihi, ga barin haifi Mina. Ni ma an kai jifa ka fito za ka ga wani masallaci an rubuta Masjidul Haif. To nan ne masallacin da manzo Allah yake zauna zama a gurin. To masoyansa sai su ce da kai ka tafi haifi Mina. To wannan ambaton gurare al'ada ce ta masoyan annabi. Eh, shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa faman li bi kasin min bidata, ina ma Allah ya taimake ni in samu kofi ɗaya na rijiyar biza'a in sha. Ko akwai ya san rijiyar biza'a ko? Rijiyar biza'atu kududdufi ne, duk abin da yake na mushe sai a jefa a ciki, shara ma a ciki ake zubawa, komai a ciki ake zubawa, amma sai dai inda abin yake kuma tsakiyar Madina take.
To saboda mahabba ce ce famalli bi ka'asin min bid'ata. Allah ka taimake ni ko a gaiba ka bani kofin rijiyar da za a tu guda biyu in sha dan ji daɗi a raina. To saboda me ce? Saboda a garin masoyina take. To mushen da ake jefawa fa ya ce ba komai, haka zan sha saboda soyayya mala. Allah ƙara mana son su. Yace wala tabgiya an haifihi mutahawwala. To kaga an faɗi muhassab, an faɗi haifu. Ya kar ku canja guri, ku je haifu Mina, da muhassab da haifu duk a makaski. Sai ya ce wa akrim bihi magana. Wa'annan guri akwai mamaki a cikinsu. A ce guri ne ta harrahu wanda a haƙƙo ibadillahi, mafi cancantar bayin Allah, bilmajidi da girma, wal'ula da ɗaukaka, ta harrahu ya nufi wannan gurin manzilan masauki. Wannan wani irin waje ne wanda sayyidul wujud ya je zauna a gurin? Eh, shi fa in yana gu Allah farantsewa yake da gurin. Eh, ina cewa la uqsimu bi hadzal balad, na rantse da wannan gari, in ji Allah. Amma yaushe na rantse da shi? Zai ce wa anta hillun bi hadzal balad. Ko Allah ya rantse da garin da annabi yake. To yanzu a ina annabi yake? Manzo Allah a ina Madina. Na ci gaba. To shugaba sallallahu alaihi wasallam yana Madina. To Madina ma Allah ya rantse da ita. To saboda haka nan Alfazazi sai ya dinga ɗauko guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Shi shugaba ka san an Allah yau mutum kashafi na soyayyarsa. Yanzu a cikin guraren ai akwai Ziɗuwan, tana nan ko? Ziɗuwan wanda sai na Abdullahi dan Umar an taho ana gaggawa za a koma Madina, ana zuwa Ziɗuwan sai aka ga ya sauke kaya. To ya ka sauka nan? Fitowar mu fa kenan. Ya ce ah, ai anan zan kwana. Za a kama hanyar a tafi ka ce anan za a kwana? Yace wallahi anan zan kwana, dole ne sai na kwana a nan go. Wanda ya gaba zai kwana bai tafi. To nan ai ba gurin aikin hajji bane nan. Yace ya mun taho ne shugaba ya kwana a nan. Yace wallahi. To ka san dalilin? Yace ko ban san dalili bai, na kwana a nan. Eh, in na kwana gobe sai in tafi Ziɗuwa. To duk gurare ne da shugaban mu ya je zazzauna sallallahu alaihi wasallam. Wani guraren yayi wasu abubuwan a ciki na ibada. To kaga an faɗi muhassab, an faɗi haifu Mina. In ka ji duk ran da Allah ya kai ka, idan ka yi jifa, in kana da hali ka zo haifu Minan ka nan zauna kafin ka tafi ka ƙarasa aikin naka. Ka zauna a haifu Mina, tunda mai ishiriniya ya ce wala tabgiya an haifihi mutahawwala. Ce wa akrim bihi magnan, akrim bihi magnan. Mamakin wannan gurare wanda manzan Allah ya nufe su masauki, wanda shi ku shugaba shine a haƙƙu ibadillahi, mafi cancanta bayan Allah duka, bil majidi da girma, wal ula da ɗaukaka. Sai ce nabiyun, wane ne wannan a haƙƙu ibadillahi din? Sai ce a ai nabiyun wani ƙasaitaccen annabi ne, lahu mubawwa'u, da yake da masauki a ina? A alal jinan, a aljanna da tafi kowace, sallallahu alaihi wasallam. To kaji farkon inda aka fara yaban manzan Allah din. To sai ce me kuma?
نبي عظيم قدر بالحق مرسل.
Nabiyun, shi manzan Allah wani babban annabi ne. Malam, wannan kalmar ɗazun nan muna karatun Ashifa, Alƙali ya magana ya ce, kana son ka san sha'anin shugaba, magana akan manzan Allah, ai shi kanta ma sai ka san ma'anan nabiyu ɗin tukunna. To annabiyu ɗin me Allah yake nufi da ita a zatin annabi? Cewa annabiyu, ba yanzu ga mai 20 yana cewa nabiyun azimul qadari bil haqqi mursalu, wani annabi ne mai girman daraja, Allah ne kaɗai san darajarsa. To ita kalmar nabiyu ɗin nan a zatin annabi mai Allah yake nufi da ita? Yanzu kaga dai guri-guri a Qur'ani Allah wani lokacin ya zaɓi kalmar rasulu ya masa amfani da ita, wata ran ya ɗauko kalmar nabiyu ya masa amfani da ita. Ko sai ke annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, ko sai ce ya ayyuhan nabiyu hasbukallah. Kaji fa, ina ma mutanen zamanin mu sun yarda da annabi hakika, zahiri da baɗini. Sai Allah idan ga yi wa mutane baiwa da sanin abin da jiya ba su san shi ba, sai ba su shi a yau, sai gobe ma sai ba su abin da bai ba su a yau ba kuma. Kaga Allah ne yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ce na ishe ka, ni ne gaban ka, ni ne bayan ka, in ji Allah fa. Can wani wajen sai ka ji yana cewa ar-rasulu, ko waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ko waktub lana fi hadhihi dunya hasanat wa fil akhirah inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Allah ce su ne suka cancanci rahamata wa'annan kalan mutanen guda uku, allazina yattaquna taqwa ko wa yutuna zaka wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Kama an tambayi Allah to su waye, yi mana bayanin su, sai ce allazina yattabi'una ar-rasula, allazina yattabi'una ar-rasula, ko sai me kuma annabiya, ko sai me kuma al'ummiya. Da ni wani sarki ne ko wani gwamna a garin nan, in azumi ya zo wannan ayar zan ɗauko, duk makarantar da ake karatu wannan iya wannan sunayen za a fassara mana a watan azumi kwana 30 ɗin gaba ɗaya. Ka faɗi me ka sani akan annabiya, me ka sani akan ar-rasula, me ka sani akan al'ummiya da Allah ke gaya wa shugabanmu. Duk sunayen nan yayi tasarrufi a ciki da ayyukan da ya fi ƙarfin fahimtar bayi gaba ɗaya. Malam, a cikin wannan aiken da Allah ya bashi, kaga yau Ubangiji ya ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabina, ko ka zo ka kirawo danginka na kusa ya Rasulallah. Yayi ko bai ba? Yayi. Da yayi wannan sai ya ce kuma yanzu mataki na biyu, ka shiga ƙauyukan Makka da cikin garin Makka duka kira su zuwa ga Allah. Litunzira ummal qura wa man haulaha. Yayi ko bai ba? Ba ya fito da ya kewaya ba? Sai kuma ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu, sai ce da shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Yanzu aikin da zaka yi kuma duk wani ɗan adam ɗin da yake doron ƙasa ka je ka gaya masa ni kaɗai zai bautawa. To yayi ko bai ba? To ta yaya? Inda bai yi wannan aikin ba yau ba za a yi zaman nan ba wallahi. To wannan kuma an je gate ɗin da kuma kowa sai dai koma baya a irin ayyukan da yake yi. Wani shi ai shi sa ba zai yi ka cewa ka gane shi gaba ɗaya ba. Wanda yake cewa walillahi al-izzatu To wannan buwayar in an yi abin da za ka sani, sai kuma ai abin da ba za ka sani ba. Kaga sai ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ka je duk doron duniya, ka je ka kai saƙona, saboda kai ne ar-rasul, kai ne annabi, kai ne al'ummi. Ka je kai wannan aikin. Ya yi wannan aikin ta inda duk ƙarfin idrakin ka ba za ka gane ya yi wannan aikin ba. Da bai yi ba, to labarin Allah ma ba zai zo ba, ba za a san Allah ba a duk guraren nan. To duk sai da imamai duniya ya je ikara ɗaya ta ya kai sirrin Allah duk ya kafa a ko'ina. Shine aikin da aka ba da sample ɗinsa a ranar da ya Isra'i da Mi'raji. Yanzu idan da iya iliminmu ne, ai yanzu ko rabin sama ta ɗaya bai je ba, ko ba haka ba? Rabi ma ba a je ba, amma ya je a cikin wani yanki na dare, ya je ya dawo, don a nuna maka cewa abin babba ne. To shine sai aka ce a buɗe hanyar, a ɗan buɗe masa. Yawwa. Akram kallah. Sadda sadda sadda. Na'am sai. To shine a nan mai yabansa sai ya ce nabiyun, wani annabi ne shi babba. Wallahi ko interview za a yi maka, a ce a da yadda ake fara tafsirin nan, in za ka fara tafsiri sai a kai ka gurin irin su maulan mu Shehu Malam Tijjani, ya su ja maka wata aya su ce ya za ka fassara wa mutane nan gurin. To irin nan gurin za su jawo maka ko ce laqad ja'akum rasulun, an fassara mana nan, an kace wani manzo ya zo muku min anfusikum, daga jihar kanku. Ya ce to koma ka ɗau jakarka ka koma makaranta, wallahi ba za ka yi tafsirin ba. Yanzu a ce maka laqad ja'akum rasulun, yanzu wannan wasali biyan ba san ma baka san me ake nufi ba. Eh, baka san ma me ake nufi laqad ja'akum rasulun ba wasali bi ba ne? Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan ba fataha bi bace? Wa mubashiran bi rasulin ba kisra bi bace? To duk wannan bibiyin da Allah ya saka a sunan annabi, me ka sani yake nufi da wannan? Kai iyakarka sai dai ka ce wani babban annabi ne, amma mizanin lambar girman da Allah ya sa a ciki ko mala'iku ba su sani ba. Malam, sai Allah da yi shi. Wannan annabi sai an tashi alkiyama tukunna aka ga kukan da wasu za su yi. Billahi lazi sai an yi kuka, sai ka yan wuta suna ya laita na da a nan laha haɗanar rasula. Eh, ina ma mun bi ka ya rasulallah. Eh, muko ba mu ba yin wannan abun dan hakika mun bi annabi malam, muna son sa. Eh, muna cikin da'irar shugaba wallahi. Allah ya san mu masoyan manzo Allah, mun gode masa. To shine nabiyun azimul qadari, annabi ne mai girman alƙadari. Kadarin annabi wai san shi? Ya Allah ne san shi, sai Allah. Kafin ka zo ka dinga cewa wai an wuce gona da iri, ba magana gona wallahi. Ita wannan gona ta Allah ce, tana gurinsa, shi ya san me yake nufi ne. Amma kai baka ce komai ba. Mu nan an gaya mana cewa ba magana, shi manzan Allah bawan Allah ne ko? Na'am, anta makhluqun walasta bi khaliqin. Eh, kai bawan Allah ne, ba kai ne mahalicci ba. Walakin lakar rahmanu kad wakala al-amra. Sai dai duk lamari fa da Allah ne, in dai na Allah ne, kana neman inda yake, to ina zaka? Gurin annabi zaka. Isa ka je na cewa man yuridillahu bihi khairan yafaqihu fid din. To daga da ya faɗi nan sai ya ce me kuma? Sai ce wa inna ma ana qasimun. Kawai ni da ka ganni ni rabo ne aiki na. Sai ka tambayi yan wannan lokacin, to wai me yake nufi da wannan ne? Ba yana na Sahihul Bukhari ba? Yace kadai ni mai rabo ne. Wallahu yu'ti. Isa ka dinga la ilaha illallah da yawa.
Ka dinga salati da yawa. Akwai abubuwan da Allah zai kwararo maka na jin girman shugaban, na gane manzan Allah. Wanda dai da ka mutu za a ce da kai ma ilmuka bi hadhar rajul. Kullum sai na gaya muku, in mutum ya je lahira ya ce ai wane ya gaya ma, ko kullum sai an ce ma ilmuka bi hadhar rajul. Ka san wannan? Mutum yana shiga ramin kabari an lulluɓa maka ƙasar nan, abin da zai fara karya kumallo da shi ce masa za a yi ma ilmuka bi hadhar rajuli, me ka sani game da wannan kasaitaccen bawa? Kana kuma buɗe idon ka shi ɗin zaka gani. Kamilu Zati ya ce an mumini ne kai sai ka ce huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Allahu akbar. Sai ka je wani ko ya ce na ji dai ana cewa kaza shi kaza ne shi kaza ne, sai su ce to daga yau ba za ka kuma farin ciki ba har abadul abidin. To kakka yadda dai da wannan hanya. In dai hanya ka san ba ta baka dama ka ba da wannan ansan ba, wallahi kakka bi ta. Mutum kowaye shi ka san in ka bi shi an san nan za ta yi ma wuya, to ka hakura da shi gaskiya, dan ka je lafiya ka fito lafiya, ka zo duniya cikin alkhairi ka koma cikin alkhairi. To shine annabi mursalun bil haqqi, wanda aka aiko shi da gaskiya. Duk waɗannan zantuka da su Ibn al-Mahib suke ɗauka ai dai kitibasi ne daga ayoyin Qur'ani. Ko Allah ya gaya mana ɗazun nan nake faɗa a gun Ashifa, abu biyu ne Allah ya raba ce ilamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafahurun wa takasurun bainakum fil amwali wal aulad. Ko Allah ce ba ma in buga misali kamar salli gaisin a ajabal kufara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran. Ko Allah ya ce rayuwar duniya wasa ce kurum, wasa ne kurun a cikin rayuwar duniya. To kamar bayi za su tambayi Allah to ina ne ba wasa ba? Ya ce zan gaya muku, zan gaya muku. Ya ce ya ayyuhan nasu kad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga alhaqu nan ya zo. In ɗazu na ce da ku ga wasa can, to yanzu wannan alhaqu ne, shine gaskiya. Ku bi shi, ku bi shi. Zaka yana wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Wannan fa duk annabi ne fa malam. To shine nabiyun azimul qadari, mai girman alƙadari ne. Mai alƙadarin girmansa wasu za su iya gane wani abun in Allah ya faɗa. To wani kuma sai waɗansu keɓantattu ne za su iya ganewa. Wani kuma wallahi ko komai keɓanta ka ba za ka gane ba, ba gane ba. To saboda haka azimul qadari bil haqqi mursalu, wanda aka aiko shi da gaskiya, wanda aka aiko shi da gaskiya. To mu je.
يعلو به مسقان وينهم.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girman alƙadarinsa an nemi shan ruwa na farko da shi, an nemi shan ruwa na biyu da shi. Ma'ana anan cewa maslahar rayuwar duniya gaba ɗaya ba a same ta ba sai da annabi. Maslahar rayuwar lahira kaf ba a same ta ba sai da annabi. In an dawo kuma a cikin a makama an yi tawassuli da shi an zubo da ruwan sama ko? Wannan ai lambar ƙasa ce wannan. Lamba ce ƙaramar lamba ce wannan. Amma mashadin gaskiya al'allu wan nahlu, maslahar rayuwar duniya da lahira ba a same su ba sai a gurin shugaba. Duk wani abu da ake yi a duniya mai kyau, billahi la ilaha illa huwa, annabi ne zai gaya mutane yadda za a yi. Amma in ba shi ba, in mu wasu suka je suka kamo wani abun, to wannan barna ce, barna ce. Yanzu alal misali a mashhadin rayuwar duniya, yanzu mas'alar kiwon lafiya da ake yi, yanzu ba likitoci na maimaita suna cewa Suna gaya wa mutane ka ci abu iri kaza, ka bar, ka daina shan lemon kwalaba, ka daina shan kayayyakin gwangwani ɗin nan, ka daina cin starch da yawa, insulin ɗinka zai yi sama, zai yi kaza. Wani sai zo ya ce wannan abin da wane ya faɗa akwai gyara, ka iya cin kaza. Can wani shi ma ya zo ya rushe na wannan. Ba ka ake ta yi ba. Wasu kuma su ce a'a, abincin safen ma ka daina cinsa gaba ɗaya don ka samu lafiya a cikin jikinka. Wasu ce a'a, ka da asuba ne kai ta gudu da asuba, Asabar da Lahadi. Yanzu ba ana nan ana mugun gudun nan ba? Eh, to shugabanmu gurinsa za ka koma, zai ma bayani, zai bayani. Shine alhaƙu. Kaga da ya zo sai ga Muƙauƙisu ya aiko masa da hadaya. A cikin kyautar da Muƙauƙisu ya kawo hadda likita a ciki. Ko? Da aka zo, shugaba duk sai ya karɓi hadayan nan. Sai ce kai likita, Allah ba mu alheri, ita tafiyarka. Sai suka ga mafi tsadan ma annabi yake ba zai ɗauka ba. To shikenan sai ka saki likita ya tafi, ya Rasulallah. Yace to ai ba abin da zai haɗa ni da shi. To me yasa ni da bana cin abinci sai ina jin yunwa? Ko? Amma fa mu yake gaya wa malam. Shi wannan tsarin ai ba cikin sa yake ba. Shi da ake cewa inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, abitu ut'amu wa usqa. Ni Allah ne ke ciyar da ni. Da ihu salin nan na kwana da kwanaki suka ɗauka za su yi, ba ji suka yi za su mutu ba. Da aka zo, me kuke yi? Misali muke yi, mun ga sai a kwana wajen uku ko huɗu ko biyar baka ci abinci ba, kuma ba ɗanɗanon ko ruwa. Sai ne muka kama hanya mu ma. Ya ce wa ayyukum misli, ko ya ce inni lastu ka hay'atikum, ai ni ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne. Ko kuma a cikin ku dama akwai iri na? Babu. To kaga manzo Allah sai ya ce ni bana cin abinci sai idan ina jin yunwa. To idan kuma na zo zan ci abincin sai in ci ɗan kaɗan. Kenan. Wallahi ko ka daina gudun nan ba ka sha wahala ba. Ko kana cin komai na abin da aka ce ka a cin, wallahi ba ka lalace ba. Kuma idan ka kama wannan tsarin, ciwon suga sai ya warke, hawan jini zai tafi. Baya karka ci abinci kana jin yunwa. Sannan kuma idan ka zo ci, ka ci kaɗan, ci kaɗan, kar ka ci da yawa. Dan abin mamakin Ubangiji ma sai ya ɗauki wata halitta guda ɗaya a cikin bayinsa, sai ya ɗau kare, sai ya ba shi wannan mauhibar. Kare baya cika cikinsa. Isa kan ka samu dabba ma mai lafiyarsa a duniya ka bincika. Ko? Kare lafiyayyar dabba ce. To shi kuma ba a rubuta masa ya cika cikinsa ba. Eh, ɗan kaɗan yake ci. To saboda haka manzo Allah ya ce kar ka ci da yawa, kar ka ci da yawa. Duk wahalan nan da ake yi tsallake gurin da za a ci abinci ne yake kawo ta. Narkewar jikin nan da wahalhalu da ake fama da su, gaɓoɓin jiki duk amfanin su su daina yi, kayan ciki su gaji, su daina tace abinci, wannan zarcewan ne kurun yake jawowa. To shugaba ku yayi bayani tun shekara 1000, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Inna nabiyyun azimul qadari bil haqqi mursal yu'allu bihi muzkana difla wa yunhalu. Kuma an yi shan ruwa na biyu da shi. Ina cikin huɗu ba wani ya shigo, ya Rasulallah, hanya ma ba mutane, dabbobi mutuwa suke, ba ruwa, ba ruwa. Sai na Anas ya ce da ya idar da huɗuban nan an yi sallah ya fito, ya ce billahi lazi ina kallon shugaba yana kallon sama. A lokacin sama babu girgije da ya kai faɗin faranti, babu. Ya ce amma da na ga shugabanmu ya kalli sama, Ka san yadda yake so haka Allah yake yi. Yace ta bayan dutsen Uhudu sai na hango wani girgije kamar girman garkuwa ya taso, ina tahowa, ina tahowa, ina tahowa. Da ya zo kan tsakiyar shuga, kan daidai kan manzan Allah, da idin ga buɗewa mala take, sai aka fara walƙiya, gari ya duhu, sai aka soma maka ruwa kuma. Ruwa da aka dinga ruwa ba a daina ba sai da aka kwana 7 ana yi. Sai na Anas ya ce muna zaune yana huɗu ba, muna ganin ruwa yana zubowa ta cikin gemunsa saboda ruwa shigowa yake. Sai ga wani mutum ya kuma shigowa, ya Rasulallah, ba hanya yanzu, ruwa ya makare ko ina, za a halaka, zo ka zo ka yi magana, zo ka yi magana ya Rasulallah. Nan ma ya ce aka gama huɗu ba, ce sai muka ji ya fito yana cewa hawalaina la ilaha illallah. Na muna karatun a shafa na ce da waɗansu, da Allah mu lura da wani abu. Wace rana ka taɓa jin an kawo manzan Allah wata mushkila ya ce a je gobe a dawo? Mu'jiza fa, wata larura ta wani ɗan adam ya gamu da tashin hankali, ina cikin sharafa, a zo gurin manzan Allah a ce ya Rasulallah, ai yanzu yanzu ne zai wannan abin da ake so. Allah ƙara man tsira da aminci. To shine yu'allu bihi muskana diflan wa yunhalu. To
ولله منه وهو على وأحمد.
Mamakin wannan lamari na annabi, shi dai manzo Allah shine mafi ɗaukaka, wa akmalu kuma shine mafi cika.
أمين لإرشاد الإيمان مواهد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aminun, amintacce ne shi, mu'ahalun wanda aka Allah ya cancantar da shi li irshadil ibadi, wajen shiryar da bayi.
حبيب لأسرار القلوب
A ba li asrar ba ne, bi asrar ne.
لأسرار.
Habibun, manzo Allah masoyin Allah ne, munabba'un kuma wanda aka bashi labari bi asrarul qulubi, da asiran zuciya.
أبابا الندى بيضا وأعمال سادة.
A fadan nada shugaba ya kwararo baiwa, ya kwarara baiwa. A waye taɓa zo wa duniya da abin da annabi ya zo mata? Eh? Mala akwai zamanin fada sahabban annabi kaf ɗinsu babu talaka ko ƙwaya ɗaya, saboda sun bi shi da gaskiya, ya ba su. Kasan akwai abin da zaka ji muridai ana cewa akwai wani abu ana cewa ismul layl azam, ko akwai wani abu kuma kanzu, ko kanzi, almajiran yan masu jan carbi zaka ji suna faɗa haka ko. To da gaske ne akwai shi, akwai wannan ɗin kanzu. A ce ai wannan yana da kanzi ko. To amma wannan duk ɗauraya ce yayi, abin yana hannun a gurin shugaba malam. Zaka ji idan an zo za a yi mu'ujiza, zaka ji sahabi ya ce na ga bakinsa yana faɗan wani abu sanda zai yi mu'ujizar, ya ce na ga bakinsa ya faɗi, ina faɗa wasu abubuwa amma ni ban gane me ya faɗa ba. Ibn Khafaji ya ce gasken magana wannan abin fa ba ɓoye yake faɗarsa ba, a fili yake faɗar asma'un da ake tasarrafi da su na tasarifin asararul kauni gaba ɗaya, duk suna hannun annabi. Yanzu Asifu ɗan Barhaya ba a sakan ɗaya ya ɗauko gadon bulkewa. To a halar annabin wani abin sai Asifu ya haukace wallahi, saboda sai an mar abin da ba zai gane ba. Wallahi ah qala allazi indahu ilmun min alkitabi, fa Allah yake ko allazi indahu ilmun min alkitabi shine Asifu ɗan Barhaya. To in allazi indahu ilmun min alqur'ani yazo kuma fa, eh wallahi sai bai gane komai ba. Allah ba mu albarka annabi. To saboda haka manzo Allah ya zuba baiwa, kuma wannan baiwar da kake ji fa a yau ɗin nan ma zai iya baka, wallahi sai ya baka wani abu. Wai shi talauci ya riƙa jin gajin labarinsa can sama sama hakan.
Duk wata larura ka gama da ita. Kwarai. Eh, shugaba lamarinsa ba dama. Eh, na faɗa aiko cewa faɗi mata almahi ta je ta dafa bangon ɗakin da yake ciki, ta ce Ubangiji don mukamin na cikin ɗakin nan ido ya mutu, ka kalli na ɗakin nan ka buda mun da ido na. Wallahi tallahi ko minti ɗaya ba ba ta dawo tana gani. Wani ya ji kilif ɗin da na faɗa a cikin a maulidi, yana kwance na jiya kafarsa za ta jiji kamar ya taka ajalinsa a kafarsa. Kafarsa an je ko ina an yi tsakanin an ce wai lafiya lau take, amma kuma ba zai taka ba. To ya ji labarin na faɗi labarin faɗi mata almahi. Ai malam kashi gari ya ce a sa biza, a neman ma biza, shi ma tafiyar zai yi, saboda kafan nan jiya ke mutuwa zai yi, saboda bala'in da take mara. Shine aka samu biza ya tafi Madina. Yana zuwa Madinatul Rasuli, ya ce wallahi a filin nan aka shimfiɗa mar dabar masa, ya shimfiɗa sai ya zauna. To ya Rasulallah, na ji labari ka sallama faɗi mata almahi, to ni ma ga kafata nan. Wallahi haka ya faɗa. Wannan kisar da yake ban yana ƙofar gidana yake gaya mu bayan ya dawo. Yace yana faɗa haka shi dai kafarsa kurun tana miƙe. Saboda haka sai ya ji kamar an caka allura a cikin kafan nan. Ke iya dai abin da zai iya ganewa kenan. To daga jin caka alluran nan kuma sai ya ji babu komai. To ina tunanin to ya zai ya koma masauki ga kafan nan. Amma yanzu ya ce ya tabbata baya jin zafi. To sai sa hannu ya ɗan latsa gurin da ya ji an caka ma allurar, ya ji lafiya a launin gurin. Ya ƙara matsawa, ya taɓa yin da bala'in yake tun asali. Ya ji shiru, ya taka kafan nan, ya ɗau da duma sai ya naɗe kurin ya ce na tafi. Shikenan, shikenan. Billahi lazi da ya zo ƙofar gidana, hidi dinga buga kafan nan ma a ƙasa. Ya shiga cikin wani hali, ya ga wani abu mai ban mamaki. Ne lamarin annabi kenan malam. Eh, shi Allah ne fa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama kai rahamar talikai ne gaba ɗaya. Ina da fagage daban-daban, ina da mashahidu daban-daban. To yasa ka ce a fadan nada ya kurara baiwa ta zahiri da ta baɗini fa, ba fa ƙarama ba malam. Ana muna karanta kissar dai mutumin da ya zo shugabanmu ya bashi wannan hatsi, ya bashi sha'ir ɗin nan ko rabin buhun nan, ya je ya dinga ci, ya dinga ci, ya dinga ci, aka yi shekara ɗaya ta wuce bai ƙare ba, ta biyu ta wuce bai ƙare ba, ta uku ta wuce. To kuma wannan nan sai ce wai kwano nawa aka bashi? Eh, shikenan, shikenan. Tun da ya auna abinci sai ya ƙare. Shine abin da ya samu wani aboki na kwanan nan a America. Ni na ga a WhatsApp ɗina yana ta turo min hoton mota, hoton dashboard ɗin mota da malejin nan nata. Gashi wato ka san idan mai zai ƙare akwai wata danja tana kamawa ko? To wannan danjar ta fito, yana tafa daga wata jiha za shi wata jiha wajen kilomita 1000 zai ci ina tafiya. Kuma mota babban mota ce. To muna yana ta jin karatuttuka haka irin wannan zantuka na shugaba da ake a motar, yana tafe kawai sai ya ga mai, ya ga fitila ta kama. Gashi a dokar daji, bai san ina zai samu mai kafin dai je inda gidan mai yake, man motar na ya ƙare. To yana dama yana ta jin zancen manzon Allah ne a motar. To sai ya ce ya Rasulallah, gaskiya yanzu mota ba a hannuna take ba wallahi, tana hannunka. Ba mai, ba mai. Sai wallahi motar nan tana hannunka ya Rasulallah. Eh, ci gaba da tafiya malam. Tafiya yace yayi tafiya kilomita ya fi kilomita 300.
Ya ce ya wuce wannan gari, ya wuce wannan gari, ya wuce wannan gari, ga danja tana nan. Yana tafiya, ya ce ya je wani babban birni, ya ga ya shigo cikin mutane, sai wai sai ya shiga gidan mai dan gangancinsa kuma. Taɓa jin tashin hankali irin wannan. To wani gidan mai zaka shiga kuma? Eh? Ai bakin salatif zaka leko ka siyo ka liƙe gurin ma gaba ɗaya ma. Ci gaba da harkar ka kurin. Wallahi in dai na ga ka ban shiga gidan mai ba. Wallahi ban shiga ba. Haka zan ci gaba da rayuwata da motata har abada ba za a zuba man ba. Wallahi. Wai sai ga gidan mai kuma sai ya shiga. To dama abin in ya zo haka ai dan kamar flashin ne ai. Dan dole sai ya shiga kuma ai. Saboda ana nufin wani abu. An dai nuna masa wannan fitilar ya ƙara gamsuwa da shugaba. Eh, sai ya shiga gidan mai aka zuba mai kuma ci gaba da tafiyarsa. To duk a cikin faidun nada kenan. Manzo Allah ya kwararo baiwa, karewa ma shi zo da Qur'ani. Ko? Kuma Qur'ani me babu a ciki? Eh? Komai yana ciki. Hissan wa ma'ana. Duk wata larura da ka sani a cikin Qur'ani akwai maganinta. Duk wani kalar talauci me sa mutum ya haukace, to akwai maganinsa a cikin Qur'ani. Ayoyin nan na Qur'ani ba akwai su, suna nan. Akwai ayar da in ka lazumce ta to shikenan ka zama mai kuɗi, ka daina talauci. Ba ma lazumtar ta za ka yi ba, wasu 'yan adadudduka za ka dinga karantawa 'yan kaɗan, ba wai sanin gurin ne ba. Dan ka zo a ce wai na san gurin, a'a, amma dai akwai shi a ciki. Wallahi wallahi tallahi ka rabu da talauci. In dai duk asrarin na manzo Allah ne suna nan a ciki. Qur'ani ba abin da babu, jami'ul ilmi fil Qur'an, lakin taqasara anu afhamur rijali. To yu'allu bihi muzka a fadan nada faizan. Sannan kuma sai aka ce wa amala sa'adatan, kuma ya yi gumurzun yaki, kayan yaki na bala'i, ba irin abin da shugaba bai ba. Eh, an yaki, kaga an haɗa kishiyar juna biyu, ga kyauta ga yaki, sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
Fasasa biha.
Bizakal khalqa, fasasal khalqa, sai manzo Allah ya jagoranci halitta Allah kaf bizaka da wannan abun guda biyu, linan ta ɓangaren tausasawa, wa shiddatin da tsanantawa kuma.
Ya habbaza minhu liman sha'a umdata.
To madalla madogara liman sha'a ga wanda in kuma isa yake son madogarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imamun lirasulillahi bada'an wa audata.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shugaba ne li rusulillahi ga manzannin Allah baki ɗaya. Bada'an farkon su wa audatan da ƙarshen su.
Bihi yaqtamuz.
Bihi yukhtamu zikrul jamilu.
Wa yubda'u.
Da annaba ake fara ambato mai kyau, da shi ake cikawa. Shine farkon komai. Ai Allah ne gaya masa ko ja'altuka fatihan wa khatiman, kai ne mabudin komai, kai ne murfin komai, sallallahu alaihi wasallam.
Lahu rutubatun fawqa simakhain qad samat.
To ai anan za a tsaya, sai a dakata a nan gurin kuma wannan lahuru tubatun, sai kuma in mun je kuma wani lokaci sai a zo a kuma ɗorawa a kai. Allah ƙara masa tsira da mana, Allah ƙara mana sonsa, Allah ƙara mana imani da shi. A halin da garinmu yake ciki muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Jama'a ba fa zama zami ba, ba zama zami ba. A kan dalilin neman ɗauki daga Allah ake yin ishiriniyan nan. A tura da ita Madina, a je a yi tawassuli da annabi a kan musiba ta tafi. To yanzu dukkaninmu nan a hababu Rasulillahi. Dan Allah da daddaren mu dinga tashi, mu yi alwala, mu ɗaura alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu, mu ɗau carbi mu wa annabi salati 100, ce albarkar salatin nan Ubangiji ka kore bala'in da yake nufo Kano.
Zai tafi wallahi. Ɗazu-ɗazun nan muka wani ya bugo min waya daga Kafancan da na je kwanan nan. To ɗazu sai yi min waya ya ce yana so ya gaya min wani zance ne. To amma yanayin mutane ya sa har na taho ba mu yi wannan magana ba. Ce menene? Ya ce ya ji na faɗi haka, na ce a yi sallah raka'a biyu da tsakar dare, a yi salati ga manzan Allah ko ƙafa 100, ka koma kai kwanciyarka. Yace ran da iji wannan yayi alwalar, yayi sallar raka'a biyun, yayi salatin ƙafa 100n, ya ce Ubangiji haƙorina da yau na kasa bacci tsawon kwana da kwanaki, ka dubi girman salatin nan ka warkar min da haƙorina. Sai ya ce to yau wata 3, ce billahi lazi ko ƙarfe zai iya taunawa da haƙorin. Kaga Allah ya amsa masa, ya ga gaskiyarsa. To saboda haka mu ma ba zama zami. Kafirai ba sa nufin mu da alkhairi. Allah ya faɗa mana cewa waddu ma'anito, so suke su ga bala'in ku, so suke duk abin da zai tayar da hankalinku ku tashi tsaye, shi suke buƙata. Ko? To kuma sun manta muna nan da azizun alaihi, yana nan. Tunda annabi yana nan ai magana ta kare. Su waddu ma'anitum ne, mu kuma annabin mu azizun alaihi ma'anitum. To mu koma gurinsa, mu yi masalati, mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da annabi. Ana nufin sharri da al'umma Kano. Abubuwan ban tsoro suna faruwa. Yanzu nan mun taho za mu taho nan, ana ta kama masu goyo a mashin, za a kai su ofishin 'yan sanda. To yanzu kaga shi kansa wannan ai ba kwanciyar hankali ba ne. To yanzu ko iya wannan ai tashin hankali ne. Yau yaro ya tafi jami'a zai shiga, ba dama ka shiga ka nuna ID card ɗinka. Kaga an tashe matsayi. To yin haka ba zama za a yi ba jama'a. A nan akwai mujabu da'awa. Manzo Allah yana cewa annasu ma'adin. Mutane da kake ganin su, dalilin faɗar wannan mutane ajiye ajiye ne, rijiyoyi ne na ajiyar asiran Ubangiji. Wallahi a nan akwai wanda in ya farka daga baccin nan ya ce Ubangiji ka ɗauki abin nan, wallahi ba ko minti ɗaya ba za a yi ba. Akwai sa cikin waɗanda su ‘yan inaya ne kurum. Haka Allah yi su, in suka ce shi kenan. Rubba asa akbara ziɗin rai madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. To dan haka ƴan uwa, wallahi kar mi wasa. Abinda kafirai suke nufi ba ƙarami ba ne, mummunan abu suke nufi. To da haka kar mu ɗau abin nan da wasa, kuma mu shagalta da Allah, mu shagalta da ƙaunar mu da manzon Allah, mu yadda da Allah, mu yadda da annabi, kuma mu so junan mu saboda Allah. Magana keta da cin dunduniya da burin ka ga ɗan uwanka a cikin halaka, ko a cikin ka gan shi a rana, ko ka dinga burin ya talauce, duk mu fita daga wannan abu. Kar mu dinga yin haka. Mu bi annabi da kyau, sansa kuma ya shiga zuciyarmu yayi aiki. Idan san annabi ya shiga zuciyarka, wallahi nan zaka ji ka zama cikakken mutum. Kwarai. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jangora, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa garin nan namu a cikin kariya. To alhamdulillah. Allah kai mana taimako, Allah kai mana taimako. To saboda haka mun zo inda za mu dakata, kuma kamar yadda na faɗa tun farko, wajen nan namu ya cika da manya-manyan malamai, manya-manyan bayin Allah. Ba za a yi taro irin wannan ba sai akwai waɗanda in an nuna maka matsayinsu ma sai ka gigita. Su kuma kansu su ma ba su san ko su waye su ba. To alhamdulillah. To kamar mun fara karatun nan da su Sharif Salim, da shi Malam Bashir, duka mun fara da su, to kuma sai zama babban malami gashi Allah ya kawo mana shi. To muna godiya ga Allah, muna.
Godiya ga Allah, kaga wannan babban alkhairi ne. Garin irin waɗannan bayin Allah a guri, alama Allah ya ma karɓa abin kenan. Allah ya saka musu alkhairi. Da haka yanzu za a ba da abin magana zuwa gare shi kuma ya roƙan mana Allah, ya yi mana addu'a mu samu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.